China yau a ƙarƙashin inuwa ɗaya take, ce single party, Communist Party. Duk da dai kamar yadda Mackinder yake faɗa, mutane ne masu buri, sannan kuma ba su cika yin kutse da zai karkatar da tunaninsu ba wajen cimma buƙatar su ta tattalin arzikin ƙasa. Ya ce ya sani, in ji Mackinder, sun yi imani da cewa girma da ɗaukaka na manyan ƙasashe ba ya tabbata idan baka da kuɗi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da Mackinder ya sashe ce ko da zamani zai bayyana, za a samu manyan ƙasashe, super powers, waɗanda za su dinga gogayya da juna, waɗansu su yi amfani da aggression, izgili, don su tabbatar da ikonsu. Ya ce kuma musamman Amurka, wadda take amfani da abin da Mackinder ya kira gunboat diplomacy, wato tsarin diplomasiya da ta ɗora akan izgili da cin zarafin ƙasa. To kaga idan aka riga aka duba su China, duk irin ɗauke kan nan da suke da abin da Rasha suke, sai riga sun sani cewa duk wani ƙarfi a duniya da ake takama da shi, sai kana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Su yanzu 'yan China, idan aka duba history ɗinsu, idan aka duba yadda suka yi juyin juya halinsu, idan aka duba ambition ɗinsu, kamar yadda marubucin yake faɗa, yau tafiyar da suke tafiya ce ta ɓoye, kuma tsarin sirrin yadda suke tafiyar da mulki irin na kwaminisanci shi ya kawo ba a jin amansu a irin duk inda ake so a ji muryoyin ƙasashe kamar irin yadda Amerika take zaƙewa. Abin da suke kallo a nan shine sai an wayi gari sun ga sun karɓi kambun tattalin arzikin ƙasa daga hannun Amurka. Kuma ba wani abu ne ya sa Trump ɗin ya haukace tsakanin ƙarya da gaskiya, inda duk ya baza komarsa ga duk wata ƙasa mai arziki, in dai tana da mai, in dai suna da buƙata. Abinda Trump ya ai ya yi reviving din, ya farfado da abin da irin su Ford suka. Wato idan ka dubi jerin siyasar Amurka, izgilin da ake yi wa shugabannin Amerika waɗanda suke ƙarƙashin jam'iyyar Republican ya rufe abin da yake tabbata kenan. Ai kan gani lokacin Richard Nixon, an ga rigimar da ta taso lokacin Ford, an yi rigimar nan da Najeriya. Abin da Maduro ya ce zai yi, abin da Janar Murtala Muhammad ya kenan. Shi ma da yayin ai an yi takun sakar da ya tafi da gwamnatinsa. Musaddiq a Iran a shekara ta 1953, shi ma an yi irin wannan takaddamar da shi. Amfani aka yi da ƙungiyar leƙen asirin ƙasa ta CIA ta raba kan sojojin Iran a wannan lokaci. CIA ta itopolan gwamnatin Muhammad Musaddiq.
Wai baba ba shi da 'yan jarida suka tambayi shugaban ƙasar, da suka tambayi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a wannan Air Force One ɗin nan, da suka mai tambaya akan abin da ya faru a Venezuela ɗin, sai yake ce musu Venezuela da Colombia were very sick, kamar yadda ya ce musu. Ya ce and that of government in Bogota was run Bogota was run by a sick man who like making cocaine and selling it to United States.
Bogota. Eh, to ai
Akwai kalmar ƙarshe da ya faɗa shine sai a jaridar da ta rawaito wannan sai take cewa wannan maganar da Trump ɗin yake faɗa yana magana ne akan shugaban ƙasar Colombia, tunda shi Maduro ya riga ya shiga hannu, yana referring to Petro ne na ƙasar Colombia. Sai suka tambaye shi, sai suka ce mishi, kana nufin cewa irin abin da ya faru a Venezuela zai faru a Colombia? Kalmar da ya faɗa sai ya ce, "Sounds good to me."
Abu ne da ya man daɗi. Eh, ƙwarai da gaske. To
Ai kamar mutum ya maka tambaya ne ka ce, kana nufin cewa abin da ya faru a Venezuela shi zai faru a Colombia? Sai ka ce tabbas. Idan ka kalli tsarin yadda magana ta fito Eh.
A body language ɗin kenan. Kwarai da gaske.
To ma'ana ita Amurka yanzu a duniya za ta yi duk abin da ta ga dama kowace ƙasa a duniya.
Kwarai da gaske. Haka ne, ai na faɗa. Kwarai da gaske. Musamman ba kowace ƙasa a duniya ba. Da ƙasashen da Amurka ta rena musu ajawali. Ba kowace ƙasa a duniya ba. Lokacin da Rasha a Putin ɗin maganar da muke yake amfani da jiragen yaƙi a kan Ukraine, bai taɓa barazanar zai kakaba wa Rashan kanta takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa ba. Akwai sawar da yake mata, in na gan shi ne ma tsoro nake ji.
Daidai wannan lokacin ga shugaban ƙasar na Venezuela, Wato an ɗauke shi zuwa kotu domin a tuhume shi da tuhuman da aka wannan.
Venezuela.
Gashi an saka shi a jirgin helicopter. Akwai reporter ɗin ko kuma mai kawo wa ita
Al Jazeera. Ai na ga breaking news.
Wani Alan Fisher.
Alan Fisher.
Shi ne ya ɗauko wannan labarin jirgin ma da za a ɗauki shi shugaban na Venezuela zuwa kotu a gurfanar da shi tare da tuhumarsa da safarar miyagun ƙwayoyi.
Eh, to kaga wannan tuhuma da ake da safarar miyagun ƙwayoyi, wato ma ya fake da gana ne.
Shi Trump ɗin ya san ba haka bane ba, saboda da yau Nicolas Maduro ya yadda Amurka ta tabbatar da total control, iko cikakke akan man da ta mallaka. Ka san ita ce na 23 a duniya a ɗanyen mai, a crude oil. Da ba da shi Trump ɗin ne zai jagoranci campaign ɗin watsi da dukkan wani allegations na ƙage da zargi da za a yi wa shi Maduro a kai. Gashi nan ka gani maka shi. To wannan wasu abubuwa ne da suke nuna zalunci karara, kuma babu wata doka a ƙarƙashin international law ko Geneva Convention ko diplomatic protocol a duniya da ya halatta abin da aka yi wa Maduro, saboda ba don kuma Venezuela
Akwai cin zarafin da ya wuce wannan misali?
Babu.
A kama shugaban kasa a saka mai ankwa a hannu, A ɗauke shi.
kaman kaman kaza.
Sannan mutane suna ta tambaya, wai ina dakarun sojin Venezuela? Ba a ji sun yi wani katabus domin kare shugaban kasa?
To abin da yanzu ka ce, ai yanzu kana ba da labari ka ce akwai Venezuelans Americans waɗanda suke America, waɗanda suka fito suna nuna cikakken goyon baya da abin da aka yi wa Maduro. Kuma bayan Maduro nationalist ne, ɗan kishin ƙasa ne. To amma abin da yake faruwa, al'adar CIA ce ta baza mutanenta a cikin ƙasar da take da adawa da shugabannin da suke mulki, ta tabbatar da control ɗin cewa waɗannan agents ɗin nata da suke wannan ƙasa suke yaƙi da shugabancin da yake kai, suna yi ne domin su taimaki Amurka akan biyan bukatarta. Ko wannan na Venezuela ɗin da aka yi makonni 3 da suka wuce, akwai wani labari da jaridar Washington Post ta buga, ta ce akwai wani conspiracy theory guda da akwai wata makarkashiya wadda suka hango cewa a daidai lokacin da suke ba da report ɗin, based on CIA sources. Ka san a manyan jaridan Amurka irin su New York Times, irin su Washington Post, suna da majiyoyi da yawa a cikin ƙungiyar leƙen asirin ƙasa ta CIA, har ma da Mossad na Isra'ila, wanda suka samu labarin cewa ana nan ana recruiting ɗin 'yan ƙasar Venezuela domin a gina ƙiyayya da fanɗarewa akan tsarin tafiyar Maduro, wanda kuma da yawansu, in ji jaridar, ta ce an ɗora su a payroll ɗin CIA, ana biyan su kuɗi, wanda kuma al'adar Amurka ce amfani da kuɗi, amfani da 'yan ƙasa domin kifar da gwamnatin da ake gaba da ita. Ko shi Musaddiq da na bada labari na Iran, shi ma CIA ta yi recruiting ɗin 'yan Iran ɗin a cikin sojojin ƙasa, aka ɗora su a payroll ɗin CIA. Ko Ayatollah Khomeini da ya jagoranci juyin juya halin da aka yi na Islamic Revolution na shekara ta 1979, an yi haka. Illa iyaka resistance aka samu, bijirewa aka samu daga su Revolutionary Guards ɗin, waɗanda suka tsaya kai da fata cewa dole sarki Shah ta tafi ila yawmul qiyamah, irin ta ba za ta dawo ba. Kuma suka tsaya akan bakansu, suka yi abin da ake kira effective sensitization, suka wayarwa da al'ummar Iran kai domin su fahimci haɗarin kasancewar mulki ga mutane irin su sarki Shah Reza Pahlavi. Saboda haka duk inda ka sani a ƙasa, a Najeriya masu yi, idan ka duba classified, declassified information ɗin da CIA ta saki, wannan labarin da nake baka, abin da ya faru lokacin Murtala da irin zaman doyar da manjan da aka yi da abin da ya kai shi ga rasa gwamnati har ya kai ga masa kisan gilla, duk sun fito da cikakkun bayanin yadda abin ya faru. To saboda haka in ka duba, akwai ƙasa guda ɗaya da ka lissafa wadda tana cikin watch list ɗin shi Donald Trump. Ai ka faɗi Cuba. To duk mutumin da yake Cuba a shekara ta 1961 yana gani, yana ji, yana da memory, sai iya tunawa, sai yau ya yi kuka da hawayen shi.
Amma tsarin da ake tafiya misali a Cuba lokacin Fidel Castro, za ka iya cewa gurguzun da ake yi na daban ne da wannan ɗan uwan nashi Raul Castro.
Ya ai na ɗauko tafiyan ne ba don ka katse ba, ai ɗauko abin ne dilla dilla. Saboda shi Castro a wannan shekara ta 1961, Castro yana ɗaya daga cikin shugabanni na wannan yanki wanda ya fi kowa zama ƙashi a makogaran duk wani shugaba na Amurka.
Ba shi ka kalli motar da aka daga jirgi mai saukar ungulu.
Duk na gani. Kwarai da gaske. Gashi nan a court premises ɗin gashi.
Ai an zo an saka shi a irin motar nan da ake ce mata Black Maria.
Eh, shiga ba biya.
Eh, shiga ba biya.
Eh, fita ba nan gode.
Yanzu an ɗauke shi an ɗora shi akan wannan motar inda za a tafi da
Kwarai da gaske, duk ina gani. Wannan abin takaici ne. To a wannan lokaci na Castro ɗin, kamar yadda kake faɗa, tsabar gurguzu da duniya tana ana tsananin gaba da Rasha, ana yaƙin aƙida, abin da ake kira ideological war a wannan shekara.
Sai da America, sai da Rasha ta ɗauko ICBMs, makamai masu linzami, intercontinental ballistic missiles, waɗanda za a iya ɗora musu kundan nukiliya a kai suka yi hari, kuma suka kar pointing suna kallon major American cities har da Florida a ciki, a wannan invasion da America aka yi na Bay of Pigs wanda Cuba ta kai. Kuma a wannan lokacin, saboda tsananin an san duniya da gaske ake yaƙin cacar baka ake da nuna ƙarfin, lokacin da John F. Kennedy yana shugaban America, hankalin sai tashi ƙwarai da gaske, sai da ya nemi ɗauki daga duniya, ya ce ai saving ɗinmu daga wani hadari, ya ce muna fuskantar abin da ake kira annihilation, kau da al'ummar ma daga doron ƙasa, saboda ƙarfi irin na Rasha da barazanar shugaban nan lokacin Khrushchev yana mulki a Rasha. Kaga a wannan lokaci ai Cuba sai ta samu gata, kuma duk ƙasashe da suke communism na gurguzu su ma sai suka samu wannan gata. Amma yau an waye gari, saboda America ita ce 'yan sandar duniya, kamar yadda na yi emphasizing lokacin da muke shirin ban kwana da ƙarshen shekara da ta gabata ta 2025, yau ga abin da yake faruwa. Yau ga shi wannan yanki na Latin America ɗin gabaki ɗaya, wanda duk bai yadda da script ɗin America ba, zai iya kai labari ba. Abinda kuma Trump ɗin ya fara manuniya ne ga sauran ƙasashen da suke wannan yankin na Latin America.
Kasan Pedro ɗin na Colombia ya fito ya ce ya kamata a ce ƙasashen da ke Latin America su haɗa kansu domin ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan matsalar. Wato wannan yana da alaƙa kenan da shi ma wannan buƙatar da ya nasa haɗa kai yana da alaƙa da wannan barazanar da aka fara mai kenan a
A to ai abin nan ne da ake cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama wuta, ka shafa mana ruwa. Yanzu duk shugabannin da ka sani na Latin America, kowanne a cikin tsoro yake. Waɗanda suke da arziki, arziki irin wanda Amurka take buƙata, dole ne su shiga taitayinsu. Yanzu kaga Venezuela ɗin nan babban misali ne ga nuna yaƙi da kuma duk wani shugaba a yankin Latin America wanda bai yarda ya bi Amurka ba. Ɗauki ma Latin America tana da alaƙa da Amurka, to kamar mu fa da barazanar da Trump ɗin yau gwamnatin Najeriya akan cewa za a kawo Najeriya hari, ai duk magana ce ta kasuwar buƙatar tattalin arzikin ƙasa. Kamar yadda na sha nanatawa, yayi ne ba don ya kawo harin gaske ba, hari mai amsa sunan shi, yayi ne domin ya auna imanin shugabannin Najeriya lokacin da Amurka ta faɗa ɗimo tattalin arzikin ƙasa. Shi yanzu abin nan ne da ake cewa wanda ruwa ya ci ko takobi ka miƙo masa sai ya kama, dan gani yake zai iya kuɓuta daga ciki.
Yanzu dai ba bashi an gama da Venezuela, wadda aka bata muƙaddashiyar shugabar ƙasa a wannan lokaci, Delcy Rodriguez. Magana da ta faɗa shine da tana ɗaya daga cikin waɗanda ta bugi ƙirji ta ce ba za su amince da wannan abin da ƙasar Amurka ta yi wa ƙasar ba. To amma daga baya-bayan nan zuwa yau da safe, bayan da aka tabbatar da ita a matsayin ita ce za ta kasance muƙaddashiyar shugaban ƙasa, sai ta canza magana, sai ta koma tana magana akan cewa za su ci gaba da zama tare da Amurka, tare da bin dokokin da Amurka ta gindaya domin tabbatar da zaman lafiya na ƙasar Venezuela. Don haka an gama da wancan shafi, yanzu sabon shafi ke.
Kwarai da gaske, Kwarai da gaske.
Venezuela. Don haka sai abin da Amurka take so yanzu a Venezuela.
Kwarai da gaske, sabon babi aka buɗe a Venezuela, sannan kuma by extension sabon babi aka buɗe a yankin Latin America.
Sai abin da aka
Kwarai da gaske, lokacin da Jean Claude Duvalier yana mulki a Haiti, shi ma ya fuskanci irin wannan matsala da irin arangamar da ya da hukumomin Amurka, White House, har ma suke cewa muna gaya maka saƙo, wata ƙasa da take yankin Latin America a ƙarƙashin tafin kafar mu take.
Misali kamar abin da ɗan gidan Maduro ya buƙata, ɗansa ya fito ya ce ya kamata su fito su nuna rashin amincewa al'ummar ƙasar su gudanar da zanga-zanga. Kana ganin hakan zai yi tasiri?
A yana da wahalar gaske. Idan ka riga ka duba, ai magana gudanar da zanga-zanga ta ƙare, tun daga shi dai ga shugaban ga matarsa suna hannun hukumomin Amurka, kuma duk wanda zai gudanar da wata zanga-zanga a ciki, tasirin da ba zai yi ba a nan shine ita muƙaddashiyar wadda aka ba ta riƙon gwamnatin a yanzu, aka ga ta fito ta yi pledge loyalty to America, ta nuna biyayya ta ga Amurka. To yanzu duk wasu ƙungiyoyi na dissidents na wanda za su bijirewa abun ba za su fuskanci abun da daɗi ba. Amurka za ta yi amfani da wasu daga cikin waɗanda Ta ɗaure musu gindi, suka taimake ta a halin da ake ciki, kuma su zo su yi diran mikiya akan waɗanda suka yi adawa da abin. Ko sun yi, ba za su yi nasara ba. Ai magana ta riga ta ƙare, saboda shugabansu an masa kamu irin na kazar kuku. Kuma gashi ana nunawa a teles na duniya, kowa yana gani. Mu kanmu da muke nan a wani sashi na duniya muna ganin abin da yake faruwa.
Saboda haka kalmar da ta faɗa cewa ta Cewa ta where we consider it a priority to move toward a balanced and respectful relationship between US and Venezuela.
mai cike ita wa Rodriguez. To suna kallon Eh, ƙwarai ko, tana kallon wani abu ne wanda yake a abin da suke ba muhimmanci, cewa mu matsa kusa mu tabbatar da cewa an samu daidaito na alaka tsakanin ƙasar Venezuela da America.
Ta riga ta miƙa
Kaga wannan ya nuna total submission ne.
Shikenan, an gama
da abin da ake buƙata. Kuma shi Trump yanzu abin da yake buƙata, kamar yadda na faɗa lokacin da muka shirye-shiryen ƙarshen tsohon shekara, nake cewa duk central issue din abin guda ɗaya ne, shine buƙatar tabbatar da iko akan arzikin ƙasar Venezuela.
Kuma shine man fetur.
Eh, irin mu ma da suke barazana yanzu, kaga idan ka duba zai zama izina ga ƙasashe na duniya waɗanda suke da arziki, musamman arziki irin na mai, cewa irin wannan kusan da America take, ba ma wai a Latin America din ba, ba inda ba ta yi a duniya. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa kaga hukumomin Saudi Arabia da irin su Jordan da ƙasashen yankin Gulf waɗanda suke ɗanyen ganye da Amurka suke taka tsantsan gudun irin wannan abu, saboda domino theory ne, wani tsari ne na takanin takaka. Kuma wannan wani abu ne wanda yake da tsoratarwa ƙwarai da gaske. Shi yasa kaga sarakunan yankan na Gulf region da ke Middle East suke tsoron sabawa Amurka, saboda gudun wannan scare ɗin, tsoro na regime change, na sake gwamnati da sake shugabanni.
Nicolas Maduro ya isa kotu, gashi ne yanzu an kawo shi courthouse din a birnin Eh, kasan da can Alan Fish ne yake ɗauko rahoton, yanzu kuma ga wata Christine Salomi ta karɓa daga nan kotun kenan.
A nan New York.
Watakila muna kasancewa tare da su magaya cirka-cirka za ta ci gaba da kasancewa.
Ka san wannan labari ne da ake kira developing story.
Gaskiya ne.
Labari ƙwarai da gaske wanda yake haihuwa ƙwarai da gaske.
za a ci gaba da ganin yadda To Allah ya samu dace. Baba, barazanar Trump ga ƙasar Iran idan har aka ci gaba da halaka masu gudanar da zanga-zanga. A rahoton da nake bibiya ya zuwa jiya, tunda kasan ita ma ƙasar Iran tana da nata tsarin wajen fitar da rahotanni, ba dole ba ne ko menene yake faruwa a ce duniya sai ta san abubuwan da yake faruwa.
Kwarai, akwai censorship Dama haka tsarin shi yake.
To a kusan a rahoton da nake bibiya ya zuwa jiya, ana magana akan cewa kusan mutane guda 16 ne suka mutu sakamakon ita wannan zanga-zangar. Watakila alƙaluman da ita Amurka take samu ya iya bambanta da abin da ita ƙasar Iran take fitarwa. Amma an kashe ma dakarun soja guda ɗaya kamar yadda su suka faɗa.
Kwarai da gaske.
Babash, wannan barazana da aka yi wa Iran, kasan shugaban ƙasar Iran ya fito ya ce Amurka fa ba ruwanta da abin da yake faruwa a ƙasar Iran. Sannan shi kuma shugaban addini na ƙasar Iran,
Ayatollah Ali Khamenei,
ya fito ya yi wasu kalamai, ya ce eh, ba matsala ba ne al'umma su ci gaba da gudanar da zanga-zanga na nuna damuwarsu akan wasu daga cikin abubuwa da ya shafe su kai tsaye, musamman abin da ya shafi tattalin arziki da matsala ta tsanani na rayuwa.
amma
Ya ce amma fa su sani cewa duk wani abu da zai kawo wa ƙasar Iran matsala ba fa za su amince da shi Kalaman da shi ma kam na iya yi magana ke
za su Kwarai da gaske. Kuma na yarda da shi.
Ga wannan barazana ta Amurka.
Barazana Amurka
ya samu dama a Venezuela, ya yi wa ƙasar Mexico yanzu haka barazana kanta.
da Colombia
Colombia akan cewa abin da ya faru a Venezuela zai iya faruwa a Colombia. Ya wa Iran su ma barazana.
Nasu ba zai aiki Iran ba Colombia ba ce.
za ta kasance a Iran.
Iran ba Mexico ba ce ba. Iran kuma ba duk wata ƙasa da take yankin Latin America ba ne ba. Iran ta fi gaban haka. Na Iran babba ne. Duk wannan abin da ake yi Iran ba zai iya girgiza kafafun shugabannin Iran ba, musamman wanda suka yi juyin juya hali. Yana da wahalar gaske. Ai ita Iran ai ta fi gaban haka. Saboda abin da ake duba yanzu, idan ka dubi yankin Middle East gabaki ɗaya, babu ƙasar da take da ƙarfi irin Iran.
Saboda in ka duba za ka ga kere-keren makaman da suke yanzu, duk missiles nan da kake ganin an jefa a Isra'ila, yara ne masu ƙuruciya, 'yan matan da ba su yi auren fara ba, su suke kera wannan missiles na Iran. Kuma sannan idan ka riga ka duba ita Iran, ai ta zama abin nan da ɗan alalo wani mawaki yake cewa wai gunguman dutse ne baka turuwa kungurumi, ba za ka iya tura shi haka ba kawai ka wurga shi kamar yadda yara suke tura gare gare. Saboda ita Iran ta shirya kuma tana da wani tsari wanda yake a duniya yau ta zama gagarwa yankin Middle East. Wannan tsoratarwar da Trump yake, Trump ya fi kowa sanin menene Iran. Da Iran kan wallasa ce lokacin da ake faɗa da Isra'ila da Iran, me yasa Trump ya bada umarnin cewa Isra'ila ta daina kaiwa Iran hari?
Ai watakila bayan yana tunanin ya cimma burin abin da yake so ya cimma.
Ba wannan bane.
Bayan har-haren nan da ya kai masu zafi guda biyu.
Ba wannan bane ba. Ai tsoro shi Trump yake, duk Middle East ba ƙasar da ta san sirrin kadarorin Amerika da suke Middle East kamar Iran. Da ta fara kai hari Qatar a sansanin sojanta, lokaci guda da suka lissafa mummuna asarar da suka yi, duk da sun ɓoye ba su ga duniya ga irin asarar da suka yi ba, daga lokacin ya ce to Isra'ila ta tsaya haka, saboda abin da yake gani, muddin Isra'ila ta ci gaba abin da take, to duk dukiyar da take Middle East ta Amerika sai ta halaka. Kaga inda Iran karfinta bai kai ba ko karanta bai kai tsaiko ba, to wannan abin da ba zai dore a haka ba. Kuma in ka duba mummunan hari na martani da Iran ta kai wa Isra'ila, ya fi gaban a ɗauke shi da sauki. Kuma yanzu duk ya kamata ya sani su tsarin Iran ne. Akwai ɗaya daga cikin wanda revolutionaries ɗin waɗanda suke wannan juyin juya halin lokacin da Ayatollah ya jagorance su aka samu nasara. Washington Post ta yi magana da ɗaya daga cikin na hannun Khomeini ɗin, a inda yake cewa mu daga lokacin da America ta kifta ido tana nuna mana barazana, daga ranar muke shirya tsarin yadda muke mai da martani. Daga lokacin, yanzu ba ta yi musu barazana ba, to yanzu Iran ta shiga cikin shiri gadan gadan, saboda based on wannan abin da na hannun damar Khomeini din ya taba faɗa a shekara ta 1979, har yanzu manifesto din nasa, manufar tasu ta canja ba. Kuma ko da sauyin gwamnati aka samu, ka san ita tsarin Iran, shugabannin addini, spiritual leaders, su suke da ikon karkata ragamar shugaban siyasar da mutanen Iran nan suka zaba, tunda kaga gwamnatin musulunci suke, shari'a law ne, kuma babu compromise, babu ba da kai bori ya hau. Su barazana ba ta ba su tsoro. Yahuda su suke gudun mutuwa in certain instances a lokuta daban. Su kuma Iran taratta ma suke da sunan neman shahada. Shi yasa ɗaya daga cikin abin da yake firgita su ƙasashe yammacin duniya, musamman Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila da American sun gaba da. Saboda haka wannan barazana su ɗauka kawai Colombia su kaiwa da sauran ƙasashen yankin Latin America, amma ba ta da wani tasiri, ba ta da wani abu da za ta yi akan mutanen Iran. Kuma ina mai baka tabbacin cewa in yau America ta yi amfani da wata dama ko ta yi amfani da ƙasar Bani Isra'ila by proxy, aka yi irin abin da aka yi wa Iran a kwanakin baya, to martanin da Iran za ta mai da martani sai ya fi wanda ta mai da akan Isra'ila na baya. Kuma wannan zanga-zangar da ake ba za ta iya canja manufofin su masu juyin juya halin akan irin tafarkin da suka ɗauka na cewa ba za su yadda ba waɗansu tsiraru ko waɗansu ƙasashe, musamman Amurka, ta zo ta yi kutse a tsarin tafiya. Duk magana bone of contention, magana nan da ake fa mallakan makamin kare dangin da Iran take so ta yi, shine abin da ya kawo ita kuma aka tsangwami Iran din, wanda kuma tana nan akan bakanta, kuma tana nan akan tabbatar da cewa sai ta cimma burinta. Ko mutane ne wanda ba sa revealing secret ɗinsu, su ma su fito duniya su ga a media su ce ga yanan mun yi kaza, yanzu muna stage na kaza, za mu yi stage na kaza. To wannan yana da wahala. Su kansu waɗanda suke ba da labarin ga matsayin da Iran ɗin ta kai, in Amurka tana kallon cewa Iran ga abin da ake gani ta yi nisa wajen mallakar makamin kare dangi based on intelligence sources, kafofi ne na tattara bayanan sirri irin su Mossad da Amerika take alaka da su, suna gano sirrin halin da Iran ta kai a matsayin yadda ake ganin za ta iya kaiwa na ci gaban da ta samu. Amma barazanar da aka yi Colombia da sauran ƙasashe na yankin Latin America ba ta yi kama da abin da zai faru a Iran ba, don Iran ba kan wallasa ba ce. America din da ƙasashen yammacin duniya sun san ko da suke fara.
Amma ba gashi nan wasa-wasa ba magana akan wannan zanga-zangar tafiya take yi yau da gobe, kuma ga dukkan alamu watakila sai iyakacin abin da aka gani.
Ai duk
Allah kaɗai ya san me zai faru a nan gaba, kuma ga wannan barazanar da shi shugaban ƙasar nan.
Daga lokacin da ai da ita ma zanga-zangar da kake gani, ai daga ƙasashen yamma ake huro musu wutar, kuma ba bakon abu bane. Na ta faɗa faɗa a wannan shiri, ko lokacin da Ayatollah ya jagoranci juyin juya hali, sai da Amerika ta yi ƙoƙari ta yi amfani da 'yan barandanta a ga cewa revolution nan bai nasara ba, kuma amma da jajircewarsu suka tsaya akan bakansu sai da suka yi nasara. Su ma waɗannan wanda suka kirkiro wannan tsari na yin zanga-zanga, watakila wa'adinsu ne ya zo a irin wannan gabar, amma ba zai sa irin ta shifting policy ɗinta ba daidai da kafa ɗaya.
Babash, ƙungiyoyi na ƙasashe na duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙungiyoyi irin su EU, ƙungiyoyi irin su ECOWAS, ban dai ji daga Tarayyar Turai ba. Dukkanin waɗannan da ƙasashe masu faɗa a ji da sauran ƙasashe ɗaiɗaiku na duniya sun yi Allah wadarai da abin da Amurka ta yi a Venezuela. Ganin musamman yadda aka nuna shugaba Nicolas Maduro bai isa ba, aka zo aka tafi da shi. Majalisar Ɗinkin Duniya dai Allah wadarai ta yi. Ƙasashe rashin jin daɗinsu suka nuna. Ƙungiyoyi irin na su AU, ƙungiyoyi irin na su ECOWAS nuna rashin jin daɗinsu suka yi kawai akan abin da ya faru. Ƙasashe 195 da ke faɗin duniya yanzu sun zama ƙarƙashin Amurka kenan.
Ah, to idan wannan ba wannan ka ce sun yi Allah wadi. Su kuma Majalisar Ɗinkin Duniya mai kace sun yi? Su suka yi Allah wadi ko? Me AU ta yi?
Su ma duka kusan kalamai.
To duk haka zai tafi. Ba zai iya canja matsayin da Maduro ya samu kansa a cikinsu ba. Wanda tasiri za su yi amfani da shi wajen tabbatar da cewa an mai da Maduro ya hau kujerar mulkinsa
Da ya kamata waɗannan ƙasashe guda 195 na duniya su yi domin kada irin abin da ya faru a Venezuela ya faru da irin waɗannan
Abu ɗaya ne ya kamata su yi. Ai akwai abin da ake kira diplomatic backlash, akwai bijirewa ta fuskar diplomasiya. Su ce to yau tunda Amurka ita ce ta hau kan siddin dokin tafiyar da duniya, mu tare mai mata tawaye, kowa ce yanke huɗu diplomasiya da Amerika din ya gani. Amerika za ta rabu gida 190 da wani abu ta yaƙe su ɗaya bayan ɗaya. Da za su ci ne all, amma in sun kare kawai a verbal condemnation na baki ba zai taɓa yin aiki ba. Kuma in ka ce Majalisar Ɗinkin Duniya, ni ban ɗauki Allah wadaran da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi a matsayin yana da tasiri ba, saboda yau Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarƙashin wato total control take na ikon Amurka. Su wane ne Majalisar Ɗinkin Duniya? Amurka ɗin ce. In ka ɗauko waɗanda suke da girman iko na veto power, waɗanda suke da kujerar naƙi suke cikin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, idan ka duba ai uku suna da rinjaye kan biyu. Kaga akwai Rasha, kaga akwai China, kaga akwai Faransa, kaga akwai Birtaniya, kaga akwai Amurka. Amma wannan guda uku, yan uku wanda nake kira troika, ai su suke faɗar abin duk da za a yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma will ɗin suke prevailing, ikon su ne ke tabbata. Majalisar Ɗinkin Duniya in ta yi condemning, to ta ce a dawo da Maduro ɗin a gani mana, in Maduron zai dawo a Venezuela. Su kuma su ce a janye, a withdrawing ɗin wannan accusations ɗin na zargin a laifukan fitoci da miyagun ƙwayoyi da aka yi wa Maduro ɗin.
Kana ganin idan ƙasashen duniya suka haɗa kansu, misali, watakila ma mu fara daga yankin Latin Amurka, tunda abinda shugaban ƙasan Colombia ke dan ya faɗa shi ma yake nema ya zama masa ɗan zani. Misali, a ce ƙasashen ma da suke yankin Latin Amurka Su yi tawaye, sun haɗa kansu.
su tawaye. Eh, da za su yi haka ɗin. To amma babban abin da yake faruwa shine, ka san daga lokacin da aka ce an saka maka psychological fear, tsoro a ruhin zuciyarka, to daga lokacin da aka ce a zo a zauna a yi magana da murya ɗaya, za a iya samun wani tendency na waɗanda aka zauna da su ɗin, saboda neman gindin zaman, ganin cewa tabbatar kujerarsu, tabbatar irin zaman doya da manjan da suke da Amurka, matuƙar suna da shi, su ma ba su da tabbas, wasu ne za su ware. Diplomasiya tana tattare da munafunci, akwai diplomatic hypocrisy. Za a iya amfani da wannan ɗin, kuma waɗanda aka zauna da su ɗin aka ce ai tawayen, su za su koma su gaya Trump ɗin cewa da wanda kasawa ne da ƙasa wance da shugabawa ne su suka ce mu taru mu maka bura'a.
Daga nan kuma an ɗauki hanyar da za a tara waɗannan shugabannin gajiya don waɗanda suka yi taware ɗin su samu gindin zama da ɗorewa kujerarsu. Su ma ba za su iya ba.
Kamar abin da Rodriguez da yake.
Eh, kamar wanda Kaji ko?
Da ta fito ta yi barazana. Ta ce ba za mu amince da Yanzu kuma ta fito ta miƙa kai.
ba za mu, kamar gaske. Eh, ƙwarai da Tunda an ba ta karagar mulki.
Tunda an ba ta karagar mulki.
Saboda haka su kansu ƙasashen Latin America din ba za su iya ɗaukar unanimous decision ba, ma'ana mataki na gabaki ɗaya wajen yi wa America tawaye ba, ba za su iya ba, ina shakka.
To Allah ya kyauta. Masu sauraro, za mu ci gaba da bibiya tare da ganin me zai ci gaba da faruwa, musamman a abin da yake faruwa a Venezuela da watakila abin da za a iya gani a ita kanta ƙasar Colombia ɗin, amma barazanar da aka yi wa Iran da ma abubuwan da ke ci gaba da faruwa a sassa daban-daban na duniya. Ka san mu ma duk da harin da Amurka ta kai a can garin Sokoto kwana biyun nan, kuma an ci gaba da ganin har-hare a sassa daban-daban na ƙasar nan. Kusan kaman ka iya cewa ma waɗannan mutanen kaman an wani ƙara musu ƙaimi ne, musamman ma abubuwan da suka faru daga shekaran jiya zuwa jiya. To wataƙila idan muka zo a zaman mu na gaba za mu yi duba akan waɗannan abubuwa da ma me ya kamata a ce wato jami'anmu ko kuma sojoji ko kuma shugabanni na nan Najeriya su yi. Ba shi, bari mu buɗe layukanmu na waya mu ji daga masu sauraro, watakila kuma mu ɗan duba ko da saƙonni ko babu yawa daga dandalin mu na Facebook da WhatsApp. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da baba ba fata alkhairi da fata wani lafiya.
To mu ma muna yi maka fatan alkhairi.
Baba ba, Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Amin, dan san da Allah ya kiyo ma'aiki.
Lafiya da duniya lafiya.
Amin, na yi godiya ƙwarai da gaske.
Yau kuma shi yanzu Trump, baba ba, wannan abu da yake yi a duniya haka baya so ta zauna lafiya. To wai shi yanzu wacce ƙasa ce za ta iya taka masa burki ne, baba ba?
A to ai na
A duniya.
Ai ba wato ka gane abinda mutane ya kamata su gane. Manyan ƙasashe masu ƙarfi irin wanda kuke ganin ko za su taka masu birki, kowannensu akwai irin abin da ya sanya a gaba a matsayin bukatarsa ta buƙatar ƙasarsa. Kaga dai Rasha ai tana yaƙi da Ukraine, to ita ma tana yi ne akan national interest. Kaga China tana yaƙi da irin nuna ƙarfinta akan irin su Taiwan, su ma suna yi ne akan national interest ɗinsu. So saboda haka tsarin tafiyar tsari ne na kowa bari ya tafiya a daidai yadda doron kafarsa za ta iya taka. Kowa abin da ya dame shi a gidansa, abin da yake kallo, kowa bukatarsa ita ce yake kallo. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake ganin wai manyan ƙasashe na duniya su zo su taka burki. Su ma akwai matsaloli wanda ya shafe su a ƙasashen su, kuma dole ne sai sun miƙa wuya ko sun wato kusan tabbatar da cewa sun yi abin da ya kamata su yi domin su riƙe ikon guraren da suke ganin suna iko da shi. Wannan siyasar duniya ce, kuma haka abin yake faruwa a yanzu.
Na wato ba shi irin abin nan da ake cewa idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, kuma ka shafawa naka ruwa.
Eh, kai shafa ma Eh, ƙwarai da gaske.
Akwai yadda ƙasa da ƙasa, kowace ƙasa misali za ta shafawa nata ruwa.
Eh, to abin da ya kamata ta duba kenan, wata in ta shafa ma ta ruwa, to ya danganta da irin yanayin da ta samu kanta da kuma daidai irin da bukatunta na gida. Na.
To akwai saƙon Suraja Lawal Ketawa wanda yake cewa assalamu alaikum, ya ce yana tare da mu daga Ketawa. Ya ce tambayarsa anan ita ce, yaushe ne ƙasashe za su gane wannan shige da ficen na Amurka take yi na wato ungulici baki jewar banza?
Ba ta taɓa yi ba.
Ya ce baba, yaushe Amurka za su mai da wuka cikin kube don barin duniya ta zauna lafiya?
Ai Eh, to ai gaskiya tsari irin nasu sun ginu akan haddasa husuma a duniya, kuma da husuma suke ci.
Fatan alkhairi.
In ka duba za ka ga makaman da suke kerawa, kamar yadda na sha faɗa, ba ma Amerika ba, har sauran manyan ƙasashe na duniya, ba suna kera su bane don kashe kansu, suna kera su ne don kashe wasu al'umma waɗanda aka fi su ƙarfi, wanda ba su je ba su gani ba, wanda ba su yi abin da ya tabbata cewa ya kamata a yi musu haka ba. Su dai aggression da ake magana, tunda ta zama ɗabi'a su, ba mai maka hasashe ranar da za su daina ta, sai dai lokacin da jiyoyin zamani irin abin da Alvin Toffler ya hasashe, Wani ba Amerika ne, masanin siyasa, sociologist ne, wanda ya san tsarin huda da jama'a, yake cewa ranar da ƙarshen ƙarshe ya tabbata akan masu ƙarfi na duniya da suka nuna ikonsu, su ma an ka tambaye su menene kawo ƙarshen, ba za su iya gaya maka ba. Wannan tamkar infirajin Alvin Toffler ne wanda ya akan Amerika da sauran ƙasashe na duniya masu nuna ikonsu, waɗanda suka nuna baya. Kamar yadda Toffler ya ce, yanzu ba a maganar su. Ya ce Amurka ɗin ma wata rana sai an waye gari ta shiga sahun cikin irin waɗancan ƙasashen. Sai dai mu jira mu gani ko da ba yau ba.
Wakilin gidan talabijin na Al fadar shugaban ƙasa, a fadar White House, yake cewa wato za a tuhumi shi Nicolas Maduro da shi da matarsa da wasu tuhume-tuhume a gaban kotu.
Jazeera ya sake
Watakila ma ji waɗanne irin tuhume-tuhume. An dai ce suna shigar, suna safarar miyagun ƙwayoyi a Amurka. Ma ji sauran.